Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Taƙaddama littafi kashi na 32. Runguman ta yi sosai ya matse ta jikinsa yana shafa bayan da tana ci gaba da hawaye. Jikinta ya yi sanyi matuƙa da kalaman Ummu, ta tabbatar cewa duk abin da mahaifiyarta ta yi mata, ta yi ne ba don ba ta son ta ba. Ashe tana yi ne don ta ƙwatar mata ‘yancinta yadda ba zai wulaƙanta ta ba. Kukanta ne ya tsananta ya sa Hilal sassauta riƙon da ya yi mata, ya ɗago fuskar ta yana kallon ta, yana kaɗa kai alaman ta daina kuka. Cikin shashsheƙan kuka ta soma magana, Hilal, duk biye maka da na yi na saɓa mahaifiyata, ba wai na yi hakan ba ne don ba na jin maganarta. Giyar soyayyarka ce ta jawo hakan da tausassan kalamanka da suka yi tasiri a zuciyata, su suka yi tasiri wajen karya min zuciya. Abu ɗaya zan roƙe ka shine don Allah kada ka wulaƙanta ni Hilal. Toshe mata baki yayi ya rungume ta jikinsa, tausayinta ya kama shi. Ya shiga shafa bayanta a hankali cikin tattausan murya. It's okay Hani, ki yi shiru, ba na so in sake jin kalmar baya. Ƙaddara ce ta riga fata ta samu kai nisa da juna. Wannan karan ba za mu taɓa rabuwa ba sai mutuwa. Insha Allahu babu abin da zai shiga tsakanina da ke. Ki kwantar da hankalinki. Ya ɗago fuskarta, har yanzu hawaye yake gudu a idanuwanta, ya sa harshe yana lashe hawayenta a hankali yana shafa kanta. Ajiyar zuciya ta sauke ya kwantar da kanta a kafaɗarsa yana shafa ta. Misalin ƙarfe 3:40 suka shigo garin Kaduna, inda motocin suka yi jerin gwano a titi. Alamar hayaniya ya sa Hanan farkawa daga baccin da ya ɗauke ta a kafaɗar Hilal. Ta ɗago ta ce, "Mun iso Kaduna ne?" Gyaɗa mata kai ya yi. Wata faɗuwan gaba ta tsinci kanta cikin wadda bata san dalilin ba. Bata san me ya haifar mata da hakan ba. Zuciyarta ta shiga harbawa sauri da sauri. Kwantar da kai ta yi tana ambata sunan Allah a zuciyarta. Idan tana kan gilas tana kallon waje. Duk inda suka bi sai ta ga komai ya canza mata. Watanni ta yi amma sai ta ga tamkar shekara ɗaya ta yi rabonta da garin. Sata kallon ta yayi yadda take kallon waje ya sa shi murmushi kawai ya bai da kansa gefe. Kwanan 'yan majalisu suka yi hanyar gidansu Abba, gabaki ɗaya ta jiranta bai so ba. Bata san yadda za ta yi ba da Mumi idan sun haɗu, wataƙila ma ko gaisuwarta ba za ta amsa ba. Haka ta yi zurfi cikin tunani sai ta ta yi. Oya, mu je 'yar ƙauye, sai kalle-kalle kike yi. Hararsa ta yi ba tare da ta ce komi ba, ta sako ƙafar ta waje. Escort na riƙe da murfin motar ɗaya buɗe. Rusunawa ya yi ya gaida ta, ta yi murmushi haɗe da ɗaga masa hannu. Kamar ko da yaushe gidan cike yake da mutane, shigar su Abba sashen sai yayi da su Alhaji Mansur. Ita kuwa cikin gida ta yi tana takawa a hankali tamkar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Ma'aikatan gidan suka ɗauki murna da ihu, "Oyoyo Anti Hani, oyoyo Anti Hani." Abin da ya jawo hankalin Momi da Ummi kenan da suke falon. Take Momi ta miƙe cike da fara'a tana faɗin, "Bara in je tarbo ɗiyata, Allah sarki Hani." Tsaye ta yi a bakin ƙofar ganin yadda Momi ke washe baki. Babu zato babu tsammani. Ba ta taɓa tunanin wannan tarbar ba. Riƙo hannun Hanan ta yi wadda ta yi tsaye kamar an dasa ta. Hani, Abba, barka barka. Sai kawai Hanan ta faɗa jikinta ta saki wani kuka haɗe da ƙanƙame surukar tata. Bubbuga mata baya Momi ke yi tana murmushi. Ya isa, ya isa, yi shiru. Ummi kuwa network ɗin kanta gabaki ɗaya ya ɗauke. Don tun da ta ji labarin dawowa Hanan ta yi gidan ta ga yadda za ta kasance. Wani irin kishin ɗiyarta ne ya taso ya tokare mata maƙoshi, amma gudun kada a fahimci wani abu ya sa ta ƙaƙaro murmushi tana tafa hannu. Yanzu Hajiya Aisha ai ni ma kya bar ni in rungumi ɗiyar tawa ko? Kara fa na miki sai kuma kika zarce kika ƙainaninance. Dariya suka saka gabaki ɗaya, duk tunanin Momi maganar Ummi ai wasa ce. Ita ko daga ƙasan zuciyanta ba haka ne ba.
Share hawaye Hanan ta yi ta ƙarasa gaban Ummi, ta zube ƙasa da sauri ta ɗago ta tana murmushi. Lale barka da zuwa Hanunuwa, ‘'yar Abba. Kai masha Allahu, alhamdulillah, na yi matuƙar farin ciki. Ta zaunar da Hanan wadda ga baki ɗaya take jin wani irin nishaɗi na ratsa ta na dawowarta cikin mahaifanta, cikin dangin mahaifinta waɗanda suka riƙa ta da gaskiya da amana. Cikin minti 30 labari ya karaɗe ko'ina na dawowa Hanan. Nan da nan gida ya soma cika da mutane, aka shiga ciye-ciye na abinci kala-kala wanda Momi ta sa aka yi don dawowa Hanan. Da gudu Hajiya kakar su Hanan ta shigo, ‘yar tsohuwa ko ƙarasa shigowa ba ta yi ba take kiran sunan Hanan. Wato shi ne kika yi maza kika dawo saboda kin ji ina shirin maye gurbin ki ko? Ai so na yi in je in gwabza kishi da waccan ja'irar yarinyar. Wai ranar nan da suka zo gaishe ni har da ce min mijinta nata ne ita kaɗai. Dariya suka kwashe da shi ita da Hanan, murmushi kawai take yi. Hilal ya sawo kai cikin falon yana muzurai haɗe da kallon sashen da Hanan take. Ya wayance kaka ta kai masa bugu. Da ka shigo maimakon ka kalle ni sai ita kake kalla ko? Shafa kai yayi yana dariya haɗe da kunya. Hajjaji tsohuwa mai ran ƙarfe, ai ke nake nema baki gani ba? Baka isa ba ka yaudare ni ba, kuma ka sani yau ƙafata ƙafarka dan da ni za a yi zaman auren. Baka isa ba. Baka isa ba tara tsala-tsalan mata ka banni ba. Shi dai Hilal dariya kawai yake, ya kalli Momi ya faɗa mata saƙon Abba ne yana kiranta. Ummi ganin Momi ta tashi ita ma ta miƙe don ta je a yi da ita. Momi ta yi murmushi, ai na san za ki je ki ga Alhaji Kabiru yana lafiya. Cike da tsokana ta yi wa Ummi maganar, sai kawai ta yi mata yaƙi, ita kaɗai ta san me take ji cikin zuciyanta. Su Ummi da Momi sun shigo amma babu Hilal. Ba dalilinsa, Abba ya sa waya ya kira sa ya faɗa masa shi suke jira. A sanye ya shigo ya nemi waje ya zauna ya sadda kansa ƙasa. Harara Abba ya watsa a Hilal a idon Momi, ta yi saurin zaro ido da alamar tambaya a fuskarta. Alhaji, lafiya na ga kana hararsa, ka san fa yaron nan tafiya ya yi. Kun riga shi shigowa, ga hanyar Kano ba ta da kyau ko kaɗan saboda gyaran da ake yi. Kano, Abuja, ba gashi nan ki tambaye shi ba. Ina muka gan shi, a ina muka haɗu? Kallon Hilal ta yi cikin rashin fahimta, tana buƙatar amsa. Sai kawai ya sunkuyar da kansa bai ce komai ba. To ɗanki a wajen Hanan ya kwana, tare suka kwana can yake tafiya su kama hotel ba tare da sanin uwar yarinya ba. Zaro ido Momi ta yi cike da mamaki, sai kuma dariya da Hilal ya so bata yadda ya ɗago ido yana zazzare su. Ummi kallon sashen Hilal ta yi ta kaɗa kai kawai cike da takaici. Don haka dole ya kai yarinyar nan a yi mata awon ciki mu san halin da ake ciki tun kafin ciki ya bayyana a soma cece kuce. Toshe baki Momi ta yi tana so ta yi dariya. Alhaji Mansur ya amshe maganar ya shigar wa Hilal ganin yadda ake masa tsiya. Tare suka ba wa Abba haƙuri, da ƙyar ya haƙura tare da sharaɗin ya tabbatar gobe ya kai Hanan an gwada ta pregnancy test, in ba haka ba zai ga ɓacin ransa. A tare suka yi wa Hilal nasiha dangane da yadda zai zauna da matansa tare da kare haƙƙin kowacce cikinsu da adalci a tsakaninsu. Sannan Abba da kansa ya buƙaci Hilal ya kawo mishi su gobe zai zauna da su, shi ma ya yi musu nasiha. Ƙarfe 5:30 suka gama tattaunawa. Abba yi wa Hilal umarnin ya ɗauki Hanan su tafi gida kafin dare ya yi don ta kimtsa. Yana fitowa ya yi bayan gidan ya yi dialing number Janan. Ta yi ta ringing ba ta ɗauka ba. Kusan sau uku bai so hakan ba don ya so ya yi waya da ita kafin ya isa gidan don bai san da wani idon zai kalle ta ba. Shi kunyarta yake ji, ya sani sarai rigima za ta yi masa, rigimar kuka don ya santa da Arhar hawaye. Har wajen motan tawagar gidan suka rako su, ana ta murna, ana ɗaga musu hannu. Hilal da kansa yake direban, tana gaba tana murmushi. Doguwar riga blue ce a jikinta mai zip a gaba, irin jallabiyan nan buɗaɗɗu 'yan Saudiya. Ta yi kyau, ta yi simple makeup as usual. Fuskar nan ta sha foda, bakinta sai kyalli yake yi da lips gloss mai kyau. Light fix, tana zaune a kujera. Ta sha kitso, kanta babu ɗan kwali. Shukun da aka yi mata ya zubo a bayanta. Ga lalle wanda ta kira Ummi ta turo aka yi mata. Ƙaran buɗe gate ɗin ya sa ta rage volume ɗin TV ɗin daga inda take, tana jiyo ƙuryar mai gadi. "Barka da zuwa, ranka shi daɗe, ya hanya?" "A'a, barka da zuwa ɗiyata Hanan." Hannu ta ɗaga mai gadi tana murmushi, ga baki ɗaya ya kasa rufe bakinsa. Da sauri ta miƙe tsaye jin wanda tana hangen su yadda ya yi fakin motarsa, amma ba su fito ba. Jingina Janan ta yi da jikin bango tana sauke numfashi. Zuciyar tana harbawa tamkar za ta fasa ƙirjinta ta fito. Kusan minti 2 ta sake ɗan leƙawa ta ga ba su fito ba, sai kawai ta gyara labulen windon ta, ta ɗauki ɗan kwalin doguwar riga ta yafa shi ta kanta, gaban kanta duk a waje. Kitson ya fito ya yi ras, musamman yadda gashinta yake kwance. Ta zura flat shoes blue ta yi hanyar fita, ƙirjinta na harbawa. Riƙo ta yi jikinsa yana lallashinta akan su shiga kawai. Hanan ta samu shi rigima, ita fa ba za ta shiga ba, a cikin mota za ta kwana ko ya maida ta gidan Momi. Bai ankara ba ya ga hawaye na zuba a idonta. Riƙo kanta ya yi ya shiga aikin lasar hawayen fuskanta. Ya zo saitin bakinsa yana shirin haɗa bakinsu. Janan ta ƙwanƙwasa. Ba ta tsaya jira ba ta buɗe murfin motar. Fuskar ɗauke da fara'a. "Tun ɗazun na tsaya na yi reading shigowar best sister. But kin ƙi shigowa, na san jira kike in zo in tarye ki ko? To kalli Hanan." Ta kalli Hanan da miƙa mata hannu. Kallo Hilal ya bi Janan da shi, yadda fuskar take fidda annuri ga wani kyau da sheƙi da take yi. Babu abin da ya fi masa kyau kamar kitson kanta. Murmushi Janan ke saukewa, Hanan da ƙyar ta ɗago hannu a hankali ta miƙa wa Janan, ta riƙo ta ta fito da ita ta rungume ta. "You are welcome." "Thank you," Hanan ta ce, tana ƙaƙalo murmushi. Kallon juna suka yi da Hilal da Janan, ta yi masa wani marayan kallo mai cike da kissa. Take ya ji tausayinta ya lulluɓe sa, ya san cewa bai kyauta mata ba, sai kawai ya wayance haɗe da shafa kansa. Shi ma ya fito yana faɗin, "Ni ba za a yi min sannu da zuwa ba, ga baki ɗaya idonki ya rufe akan ‘yar uwarki ko? Zan kama ki." Turo baki ta yi, yadda ta yi ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ya lakuce mata hanci. "Zan kama ki ne yarinya." Ita ko Janan riƙo ƙugun Hanan ta yi, suna tafiya a tare zuwa cikin gida. Gabaki ɗaya kishi ya taso wa Hanan yadda Janan suke yi da Hilal suna wasan soyayya a gabanta. Sai kawai ta danne suka tafi ciki. Mai gadi kallo ya bi su da shi cike da sha'awa, a fili ya furta, "To, Allah ya ba da zaman lafiya a wannan buɗaɗɗen zama." Ba girin-girin ba ta yi mai. Ya zauna a kan bencinsa haɗe da kunna rediyo. Sai rawan jiki Janan take yi da Hanan. Take ta shiga fito da kulolin abinci da ta girka a ranar nan, tana direwa a center table. Shi ko Hilal sai satan kallon Hanan yake yi, yadda ta sauya fuska ta fuskan ta tsuke ta tana kallon gefe ɗaya, idan Janan ta shigo sai ta yi murmushi. Janan ta ajiye jug ɗin zoɓo kenan, Hanan ta kalli Hilal. "Ina ne sashi na?" Da sauri ya nuna mata haɗe da tambayar ta, "Me zaki? Ki ci abinci tukunna, zan ma koma in taho muku da mai aiki in ji Momi." Murmushi ta yi mai ƙayatarwa wanda ya ƙara wa fuskanta kyau, wanda kuma iyakacinsa fuskarta.
Zan shiga in yi wanka in fito mu tattauna da Jani na yaushe rabo. Ta kuma ba da labarin yadda ta auri mijina. Kallo suka bi ta da shi cike da mamaki, ta yi gaba abunta ko waigensu ba ta yi ba. Sashenta ta buɗe wanda yake ƙamshi yake gyare tsaf, tana shiga ta faɗa kan gadonta. Ta saki kuka mai ciwo haɗe da zama ɗan kwalin kanta. Taɓa baki Janan ta yi a zuciyarta ta furta, Hani kenan, mijinki ai abin so ne kuma yanzu na fara son sa." Riƙo hannun Janan Hilal ya yi, ta ɗago ta kalle sa tana bin sa da wani marayan kallo. Take ta ƙaƙalo ƙwalla ta ciko a idonta, ta ƙwace hannunta ta yi ɗakinta. Da sauri ya bi bayanta don tabbas ya yi mata laifi. Kan gado ta faɗa ta yi rigingine, hawaye na bin gefen fuskarta. Ya shigo ya rufe ƙofan ya ƙarasa kan gadon, ya kalli fuskarta tana kallon silin, ko ƙiftawa ba ta yi. Riƙo hannunta ya yi ya kwantar da kansa saman ƙirjinta. Fuskarta tana gogon fuskarsa. Ban san da wani baki zan yi amfani da shi ba wajen yi miki bayani da kuma neman afuwar ki Janan. Haƙiƙa ni ɗin mai laifi ne. Ba tare da ta daina hawayen ba, ta sa hannu tana shafa kansa. Hilal, ya dace a ce ka san haƙƙina da kulawa da ni a matsayin matarka. Ka sani damuwata ta rashin dawowanka a gida, na yi ta kiranka a waya ba ka yi picking ba. Sai a bakin Momi na ji ka yi tafiya, ka je Kano. Ban yi fushi ba, na yi maka uzuri. Na yi maka uzuri mijina, don na san ƙila tafiyan gaggawa ce ta kama ka. Amma next time ina roƙon alfarma wajen mijina da ya rinƙa sanar da ni halin da yake ciki don samun kwanciyar hankalina. Lumshe ido ya yi, haƙiƙa tattausan lafazi irin nata na burge sa, ta iya sarrafa harshe wajen magana. Haka ya sa jikinsa ya ƙara yin sanyi, ya murgino ya haye saman kanta. Gaba ɗaya yana jiyo sautin bugun zuciyarta, ya sa hannunta ya shafo fuskarta ta runtse ido tana murmushi. Ba za a sake ba insha Allahu, na yi alƙawari. Ta buɗe fararen idonta ta sauke su cikin nasa haɗe da sauke masa lallausan murmushi tana shirin motsa labbanta. Yadda ta yi da su ya sa shi saurin harshensa yana lasar lips ɗinta mai zaƙi da ƙamshi. Haɗe da bakinsu ya yi haɗe da lalubo harshenta yana tsotsar bakinta kamar sweet. Yana shafa gefen wuyanta ya ɗago fuskanta idonsa cikin nata. Kitsonki ya yi kyau sosai, ina son kitso. Sanyin daɗi ne ya sa ta ɗaga masa gira ɗaya, kawai ya sa hannu ya zuge zip ɗin riganta ta sama, ƙirjinta ya bayyana, ya ɗora idonsa ƙir a kansu, ya kai bakinsa ya yi kissing ɗin samansu, sannan ya sa hannu ya ciro ɗaya cikin bra ɗinta ya kai bakinsa yana sucking a hankali. Tsikar jikinta ke tashi amma tana jin daɗin yadda yake yi mata. Ta tallabo kansa ta riƙe masa tamkar jariri tana bashi. Sai da suka yi minti 15 yana sha sannan ta zara bakinsa ta raɗa masa a kunne. Zafi suke mun ni dai, Please ka ɗan bari in huta. Murmushi yayi ya kashe mata ido ya miƙe yana jifanta da kallo mai cike da saƙonni. Bari in duba Hanan. Tana kashe masa ido haɗe da ɗaga masa kai alaman eh, kawai ya fice. Ta fito wanka ɗaure da tawul. Ya tura ƙofar ɗakin bakinsa ɗauke da sallama. Ta jiyo ta kalle sa ta mai da kanta gefe ta yi gaban madubi. A hankali ya tako ya ƙaraso inda take. Ƙamshin turaren Janan yake yi, ta yi saurin kallonsa ya ɗaga mata gira. Take ta ji wani abu ya soke ta a ƙirji. Wato ɗaki ya je suka sha soyayyarsu. Kalli bakinsa. Duk danƙon lips gloss. Ya sunkuyo zai yi kissing ɗinta. Dakata malam, ba za ka saka bakinka a nan ba sai ka koma ka wanke su da brush don ba na son wannan abun da yake miƙo a bakinka. Ta watsa mishi harara. Da sauri ya ɗago kai ya kalli kansa a madubi. Tabbas ga bakinsa na. Sai kawai ya wayance zai riƙo ta.
Ta matsa cike da tsiwa take kallonsa, za ta yi magana Janan ta ƙwanƙwaso ƙofa, sai kawai Hanan ta faɗa jikinsa. Turo ƙofar Janan ta yi fuskanta ɗauke da murmushi. Ashe baki shirya ba, na ɗauka kin shirya ne. Na zo in sanar miki abinci yana falo, sannan na shirya hirar da kike buƙata. Ok, to ga mu nan zuwa, amma ki bari ya shirya ni tukunna, don wanka na fito. Kishi ne ya taso wa Janan, ta danne sai kawai ta sauke numfashi. Sanin kina buƙatar ya shirya ki yasa na tunatar da shi ƙilan yanzu kin fito wanka, akan ya zo ya shirya ki. Na san kina buƙatar haka. Tana gama magana ta fice. Ture su Hanan ta yi ta koma gefen gado ta zauna, baƙin ciki ya turnuƙe ta, sai kawai ta saki kuka. To fa, ga dai Hanan ta dawo, ga kuma Janan. Wasan koya zai kasance? Ku dai ku biyo mu domin jin yadda cakwakiyar nan za ta ƙaya. Na gode sosai. Daga ni naku Aliyu Haidar.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.